Ashe za mu gana? Littafi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 5. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yana magana yana dukan matar shi da ke kwance a ƙasa tana kuka, ga kuma wata yarinya 'yar ƙarama kyakkyawa ba za ta wuce shekara 6 zuwa 7 ba, tana riƙe da ƙafar mutumin tana ta kuka. Sa ƙafa yayi ya hambare ta ta faɗi a ƙasa, hancinta da bakinta gabaki ɗaya suka fashe. Rarrafa matar ta yi ta ce ta ɗauki 'yarta ta rungume ta suna kuka tare. Yarda bel ɗin hannuwan shi yayi ya tsaya gatsan gatsan a kansu ya nuna su da yatsa. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba, littafin Ashe za mu gana a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wallahi Maryam, kar ki yadda in dawo in samu wannan 'yar shegiyar a gidan nan, in ba haka ba kuwa ƙona ta zan yi da ranta sannan in haɗa da ke, jaka mara mutunci kawai. Har ni zaki kalla ki ce wannan yarinyar 'yata ce, bayan kuma duk cikin ahalina babu farin fata, kin je kin yi zinanki kin samu cikinta, zaki wani zaki ƙagaba min ita. To tun wuri ki je ki faɗa wa kwartan naki ba zan karɓi shegiyar 'yar da kuka haifa ba. Fu ya fice a gidan kamar zai tashi sama. Maryam na kuka tana goge wa 'yar tata jinin da ke zuba a hancinta da bakinta tace, Allah shine shaidata, wallahi ni ba mazinaciya bace, wannan 'yar taka ce kuma jininka ce, insha Allah Allah zai saka mana. Kallon mamar nata ta yi ta ce, mama mu gudu kar baba ya dawo ya same mu, bana so ya dinga dukanki. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta saka hannuwa ta share fuskanta, majina yake fita, ta ce, kar ki damu Asmita, insha Allah babu abin da zai same ni, na yi miki alƙawarin. Tashi in yi miki wanka sai in yi miki kwaɗon ƙanzo da kuli sai ki cikin jiko. Haka ta ɗauki ‘yar tata ta yi mata wanka da kilin, don ko sabulun wanka ma babu a gidan, wannan kilin ma saura ne ɗan kaɗan haka ya rage, shine ta yi amfani da shi wurin yi mata wanka. Ba wai don bashi da halin siya ba ne, a'a, musgunawa ne kawai da mugunta kawai irin na Malam Mamman. Gyara mata kwanciya ta yi akan yamutsatsiyar katifar da ke ɗakin, ta yi ta ɗauko fallen zanin ɗaurawarta wanda take ɗaurawa ta shimfiɗa mata shi. Datse ƙofar ɗakin ta yi ta saka sakata ta yadda ko da Malam Mamman ya dawo ba zai samu damar shiga wannan ɗaki a araha ba. Suna cikin bacci suka ji ya fara doka ƙofar ɗakin kamar zai ɓalle shi. A firgice suka tashi, rungume Asmita Maryam ta yi ƙamƙam a jikinta. Muryar Malam Mamman suka ji yana, wato ni zaki wa wayo ko Maryam? To gwara ma ki tashi ki buɗe, in kuma ba haka ba a ɗakin zan ƙona ku dukkanin ku ku biyun, ba abin da ya sha min kai. Wallahi Mamman sai dai ka ƙona mu, amma ba zan taɓa yadda na buɗe maka ƙofar ɗakin nan da hannuna ba, tunda kai babu Allah a zuciyarka, mara imani kawai. Kuma ma ko mutuwa kai wallahi Asmita na da gadon ka domin ƴarka ce ta halak. Ta bashi amsa tana kuka kamar ranta zai fita. Har a lokacin tana rungume da Asmita da ke a tsorace, gani take kamar ma baban nata ma ƙona sun zai yi da gaske. Babu wanda Asmita take tsoro a duniyar nan sama da Malam Mamman, domin ya tsane ta, kullum cikin dukanta yake da aibata ta. Kuma yaro yana sake jiki ne da waɗanda yake son shi. Gashi a gabanta kullum sai ya daki mamanta kuma yana zaginta. Ƙoƙarin fasa ƙofar yake amma ya kasa saboda ƙofar ƙarfe ce an ƙarƙame ta da kwaɗon nan ba za ta buɗe ba. Maƙotan shi ne suka shigo suna hana shi abin da yake niyyar aikatawa. Komawa kansu ya ƙara karta musu mutunci. Yana ta karta musu rashin mutunci son ransa, da ƙarshe dai ya kore su ya ce musu su bar mishi gidan shi, baya son ganin kowane munafuki a gidan shi. Duk wani munafukin da ya zo domin jin munafurci ya tashi ya bar masa gidan shi, ai ba gidan uban wani ba ne. Haka Maryam da Asmita suke rayuwar wahala a gidan, ko kaɗan ba sa samun farin ciki. Farin ciki ya ƙaurace wa Maryam tun daga sa'in da ta haifi Asmita. Jaririya tana da hasken fata, Malam Mamman ya ƙyanƙyashe ido ya ƙyanƙyashe ƙasa ya ce shi wannan ba 'yarsa ba ce, sai dai ko Maryam na da kwarton da take kai ma jikinta suke amfani da juna, amma wallahi shi ba zai taɓa karɓan wannan yarinya a matsayin 'yarsa ba, domin babu alama da ya nuna cewa shi ya haife ta.
Yau sati ɗaya kenan zanen Asara har ya warke da ke bata da kyan jiki, kuma tana samun kulawa sosai wajen ya bushe ya yi baƙi, ga sunan Tajuddin ɓaro-ɓaro a bayanta. Kullum in za a yi mata wanka sai ta tsaya a gaban madubi ta tarkace gefe ta kalli sunan, hakan ba ƙaramin nishaɗi yake sata ba. Shi kanshi Tajuddin in ya gani yana jin sanyi a ran shi, domin a duniyar Allah yarinya jaririya ta sa a rubuta sunanka a jikinta domin ƙaunar da take maka, haƙiƙa wannan abun ya kai abu. Kamar kullum tana painting room, Tajuddin tana zaune kamar wata uwar mata, ta maida hankalinta tana zane a ɗakin. Tana zana Tajuddin kamar yadda ta saba, shi kuma baya nan yana gadin yana zaune. Dan ba za ka taɓa ganin shi a cikin ƴan uwan shi yana hira ko wani abu da ya shafi dangi ko kuma tattaunawa ba. Shi dai ka kalle shi yana yin rayuwarsa shi kaɗai. Zanenta take cikin kwanciyar hankali, bata san ma su Farsa sun shigo painting room ɗin nan ba. Kasancewar yau ranar Friday ce, da wuri suka tashi daga makaranta. Yadda ta maida hankalinta akan zanen ma bata ma san da shigowar su ba. Su Umaisha, Ikhlas, Farsa, Ramisa tafiya suke yi sanda-sanda, ba sa son ta san sun shigo, don so suke yi masu ɗauki drawing ɗin da take yi. Umaisha ce take directing ɗinsu yadda za su iya zuwa kamar wata ita ce boss. A hankali Umaishan ta saka hannuwa ta ɗauki zanen da Asara take, suka gudu daga part ɗin suna ihu. "Mun ɗauke, mun ɗauke, mun ɗauke," haka suke faɗi. Bin bayan su ta yi da ita ma da gudu don ma ba ta so su ga su yaga mata zanenta. Bace mata suka yi da gani bata gansu ba, duba su ta rinka ya ko ina bata gansu ba, alamar ma kamar ma ba sa cikin mansion ɗin. Fitowa ta cikin compound ɗin nan bata gansu ba, kuka ta fara yi tana bubbuga kafa, gashi ma ba ta haɗu da 'yan gidan ba, sai masu aiki ne da masu tsaron gidan ne suke ta fita da shiga. Ita bata ga kowane mutum daga cikin gida ba. Gadin ta nufa tana kuka ɗauke da an ɗauke mata zanen da suke yi, kuma ma bata san ma inda suka yi ba. Volume ɗin kukan nata take ƙara ƙarawa, yake ƙara ƙaruwa a lokacin da ta hangi Tajuddin na zaune a cikin garden ɗin. Wajensa ta nufa, tana isa ta kwanta a bayan shi, sa hannuwa yayi ya jawo ta ta dawo ta gaban shi, goge mata hawayen fuskar ta yayi. "Hi hi, why are you kuka?" Ta ba to zo. Ba su ba ne? Su suka ɗauke min drawing book ɗina suka gudu. Yadda take magana tana turo baki gaba ya bashi dariya, amma bai yi ba, kawai dai murmusawa yayi. "Okay, ƙyale su, za su kawo, kin ji?" Tom. Sake kallon ta yi da kyau, dama so yake ya faɗa mata nan da kwana 5 zai tafi, amma baya tunanin tana da wayon da za ta fahimci me yake faɗa. Magana ya fara yi yana kallon shuke-shuken da ke garden ɗin. "Asara, zan yi tafiya, zan jima amma ba sosai ba. I want you to take good care of yourself." Nare nare ta da idanuwa, sai kwaɓula fuska take yi tana shirin yi mishi kuka. "Wai ke ba kya da aikin yi ne sai kuka?" Girgiza mishi kai ta yi sannan ta ce, "To ba kai ne ma ka ce za ka tafi ka bar ni ba? Ni dai sai na bi ka." Nan na wuyan ajiyan zuciya Tajuddin ya sauke. "Asara, sanda za mu tafi inda nake rayuwa daga ni sai ke yana zuwa. Za ki bi ni ba tare da izinin kowa ba ma. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, wannan ba lokacin ba ne." Ita dai jin shi kawai take yi, ba wai ma dan ta fahimci ma inda magana tashi ta dosa ba ne. Cikin aljihun rigar shi ya saka hannuwa ya fito da wani box mai matuƙar kyau. Buɗe shi ya fito da wasu abun hannuwa masu matuƙar kyau da tsada mai ɗaukar hankali. Guda biyu na diamond silver color. Yanayin design ɗin ma kawai dai abun kallo ne, ya haɗu sosai. Abun hannuwan yana da adjust, za a iya ragewa kuma za a iya ƙarawa. Saman shi kuma an yi wani rubutu wanda T and A aka rubuta, wato Tajuddin da Asara kenan. Kamo hannuwanta yayi na dama ya saka mata shi, ya rage shi ya koma daidai da hannunta, yadda nan gaba idan ta ƙara girma ita da kanta za ta iya ƙara abunta da shi. "Wow, Tajuju ya yi kyau sosai, I love it." Ta faɗa tana shafa abun hannuwan nasa, sai santin kyau yake yi, sai santin kyau hannun nata kuma yake ƙara yi, ita ma sai santin kyau take yi tana ta farin ciki. Kuma dai kun san yadda yara suke farin ciki matuƙar aka ba su abin da ya sanya su a farin ciki. To kuma kun san farin cikin su yana fin ma na babba ba kaɗan ba. Ɗago kyau yayi ya ce, "Kalle ni, ko da wasa kar ki yadda ki rabu da wannan abun hannun naki, kin ji ko? Kin ji abun da na faɗi miki ko?" Gyaɗa mishi kai kawai tayi tana murmushin farin ciki. Mika mata tafin hannuwan shi yayi. "Promise me ba za ki taɓa rabuwa da shi ba ko da ma ba ma tare. Ki min wannan alƙawari." Ɗaura hannuwanta tayi akan nashi tace, "I promise you, Tajuju, I'm going to keep it safe."
Tana gama faɗar hakan ta sauka daga kan kujera ta ruga a guje. Da kallo ya bi bayan ta, a ran shi ya ce, "Na san zuwa nan da shekaru 10 zaki yi hankali sosai. Zaki zama budurwan da babu wanda zai iya gigin neman soyayyarki, domin kuwa ke ɗin matar Tajuddin Mubarak Bishara ce." Ƙoƙarin shiga mansion ɗin take yi ta ci karo da Sagar da Hafiz suna ƙoƙarin fitowa. Ja baya ta yi, sanin Sagar zai iya make ta. Watsa mata harara yayi, ganin yana hararanta ne yasa ta murguɗa mishi baki, amma shi bai ma lura ba. Hafiz ne kawai dai ya gani, ya ga lokacin da ta murguɗa masa baki. Yasa kai yayi gaba ya bar Hafiz a tsaye a wajenta. Kallon ta yayi ya gama sai washe baki take kamar gonar auduga. Shi dariya ma ta bashi ya ce, "Asara, wannan murnan da ake haka menene ya faru yasa har kike wannan farin ciki?" Ba tare da ta bashi amsar da ya tambaye ta ba, ta nuna mishi hannuwanta da ke ɗauke da abun hannuwan da Tajuddin ya sa mata. Riƙo hannuwan nata yana cewa, "Wow, gaskiya yayi kyau sosai wallahi. In ya asar ɗin nan iye ya asaran ɗin Tajuddin ɗinta." Shi kanshi ba ƙaramin kyau abun hannun nashi ya mishi, abun hannun nata ya mishi ba. Yanayin design ɗin so simple, gashi na diamond ne, silver color, gashi face alphabet ɗin sunan su ne a jiki, wato T and A. Sai yabawa yake yana farin ciki. To kar ki je ki yadda shi a garin ƙiriniyar ki, kin ji ko? Ki lura da shi sosai. Gina mishi kai ta yi kafin nan ta sake rugawa a guje cikin gida binta. Duk wanda ta haɗu da shi sai ta tsaya ta nuna mishi abin da Tajuddin ya bata, tana ta farin ciki. Karo ta ci da su Umaisha suna neman ta. Ga zane a hannu. Karo ta yi da su Umaisha suna neman ta. Ga zane a hannu Zoya, sun raba shi gida biyu. "Asara, kin ga farsa ta yaga miki drawer ɗinki ko drawing ɗinki ko?" Cewar Umaisha tana nuna wa Asara zanen da ke hannun Zoya yana a yage. Turo bakinta Asara ta ce, "I don't have your time. Look at my bangles." Ta yi magana tana jujjuya musu hannuwanta, matsowa duka suka yi suna so su kalla. Ta ruga a guje ta bar su a wajen. Part ɗinsu ta shiga da gudu, a kwance ta samu anti Amarya tana bacci don ciwon kai ne yake damunta. Ta shigo saboda ta kwanta. Hawa kan gado ta yi, shigewa jikin anti Amarya ta yi tana ta mutsu mutsu kamar bera. Bude idanuwa ta yi tana hararanta, da ƙyar ta iya cewa, "Asara, kin san Allah zan dake ki fa. Baki san bani da lafiya bane kin zo kin dame ni. Tashi ki tafi gun Ammi, kin ji? Tashi ki tafi." Sadab sadab ta miƙe saboda ta san halin mominta sosai, duk yadda take matuƙar son ta to fa haka baya hana in ta yi laifi ta mata duka, domin anti Amarya no nonsense ne, ba ta ɗaukar reni, tana da zafi in aka ƙure ta. Faɗin Ammi ta shiga, bata samu Ammi a ɗakin ba, haka yasa ta daƙile kan gado ta rufe kanta a cikin bargo. In ba mutum ya lura ba, ba zai san akwai da mutum a ciki ba. Shigowa bedroom ɗin Ammi ta yi tana manne da waya a kunnenta tana waya da Hajjati. Hajjati sai buhun masifa take zazzaga mata babu kama kafan yaro. Ammi da ke kunshe dariyarta take yi tana bata haƙuri. Zama Ammi ta akan gadonta, Asara jin an zaune ta ne yasa ta fasa ƙara tana ƙoƙarin tashi. A razani Ammi ta tashi akan gado, ƙirjinta na dukan tara tara, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yi. Ko kaɗan ba ta yi tunanin mutum ba ne a wajen. Tsorata iya tsorata ta yi saboda lokacin da take da cikin Tajuddin haka ya taɓa faruwa da ita, shine yasa hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. Asarar jin an ɗaga ta ne yasa ta yi ta yaye bargon ta fito, kallon kallo suka tsaya yi ita da Ammi. Dafa hannuwa Ammi ta yi tana sallallame. "Unguna ki Asara, ja'ira kawai," ta faɗa tana mata dakuwa. Ita dai bata ce mata komai ba, sai fiki fiki take da daradaran idanuwanta. "Kai yarinyar nan, kin tsoratar da ni wallahi, Allah ya shirye ki. Yaushe kika shigo ma ban sani ba har kika aikata min wannan aika aikar." Kwabe fuska ta yi tana kwanciya akan gado ta ce, "Ai momi ne ta kore ni." Kamar ma za ta yi kuka ta yi magana tana faɗa irin irin ma ina kai ƙara ɗin nan. Murmushi Ammi ta yi, dama tun da ta ganta tana kumbure kumbure ta san akwai wani zama. Zama ta yi akan gado ita ma cikin kwantar da murya ta ce, "Ba koranki mominki ta yi ba, ba ta da lafiya ne shi yasa. Idan mominki ta yi miki faɗa ki daina ɓata rai, babu kyau, kin ji ko?" Gyaɗa kai Asara ta yi, rungumo Ammi ta yi tana gyara kwanciyarta a jikinta. Kallon ta Ammi ta yi cike da son ƴar ƙanwar nata, sauke idanuwanta ta yi akan hannuwan Asara da ke ɗauke da abun hannuwa da Tajuddin ya bata. Rike hannuwa ta yi tana ƙare mishi kallo, nan ta fahimci inda Asara ɗin ta samu. Ajiyan zuciya ta yi, ranta ya yi fari, tana, "Allah kai kaɗai ka san karatun kurma." Haka take furtawa, "Allah ka tabbatar da alkhairi da ke tsakanin Tajuddin da kuma Asara." Kallon fuskar Asara ta yi ta ga har ta yi baccinta.
A hankali ta kwantar da ita akan gado, ta rufe ta da bedsheet. Ta miƙe ta nufi faɗin Anti Amarya. Abunda Abida, anya kin sha magani kuwa? Na san ki sare da kin sha magani. Ba kya son sha. Na san ki da kin shan magani, na san ki sarai farin sani, tashi ki sha. Cewar Ammi da bata daɗe da shigowa bedroom ɗin ba. Miƙewa zaune Anti Amarya ta yi tana dafe kanta, ta zuro kafafuwanta ƙasa daga kan gado. Magani Ammi ta ɗauko da ruwa a glass cup ta bata. Babu musu ta saka hannuwa ta karɓa ta sha, sannan ta jingine jikinta a jikin gado. Makeken gadonta na alfarma kana ganin shi, tabarakallah. Sosai Ammin ta ƙare mata kallo kafin nan ta girgiza kai. Abida, me yasa kike saka damuwa a cikin ranki? Ya kamata ki fawwala wa Allah komai, domin rayuwar kan a haka take tafiya. Dole dole ko ba masu duk wani abu in ya tashi faruwa da mu dole mu yadda, saboda mu musulmai ne. Mun ya kamata mu yadda da cewa akwai kaddara, ko yaya dole za ta zo gare mu, mai daɗi ko akasin haka. To komai dan Allah ki rinka fawwala ma Allah, kin ji? Wasu hawaye ne masu zafi suka sake gangaro mata. Anti Hamdiya, dole fa in damu, dole in damu Anti Hamdiya, musamman in na tuna kan cewa ba zan sake haihuwa ba, ba zan ƙara haihuwa ba. Kar ki manta fa an cire min mahaifa. Ya sake ce kar in damu Anti Hamdiya? Har abada kenan ba zan sake haihuwa ba. Asara ita kaɗai Allah ya bamu. Wallahi Anti Hamdiya ba zan ɓoye miki ba. Abdulhamid yana matuƙar ƙaunar yara, ni na sani, kuma daren daɗewa zai ƙara aure, komin daren daɗewa, saboda ya samu yara. Shi kuma zai iya, ni kuma ba zan taɓa shiga haƙƙin shi ba, ba zan hana shi ba, ba zai yiwu ba. Ba na haihuwa kuma in hana shi ya ƙara aure, ba zai yiwu ba. Kuma duk da haka in gagara tunani, in kasa yin tunani, dole wannan abun ya tsaya a raina. Sosai ta bawa Amin tausayi, jikinta sai ta ji yayi matuƙar sanyi. Riƙo hannuwanta ta yi ta ce, ya isa, ya isa ka, shikenan ki daina kuka. Kamata ma yayi ki dinga godewa Allah, wasu fa neman koda guda ɗayan ma suke su samu, amma ina, Allah ya sa babu haihuwa a ƙaddarar rayuwarsu. Amma ke fa kin ga jininki a duniya, kin ga kin haihu kuma ga ta a gaban ki. Sai bayan kin haifi Asara fa aka cire miki mahaifan nan, kin ji? A duk sanda kika kalle ta ki dinga godewa Allah, wasu neman guda ɗayan ma suke sun rasa. Maganar Abdulhamid zai ƙara aure kuma aiki, kwantar da hankalinki, ko da zai ƙara aure wallahi ba wai zai yi ne don ya ci mutuncinki ba, don saboda yana matuƙar son ki, kuma namiji mijin mata huɗu ne, kar ma ki ce za ki sa wannan a ranki. Ni ƴar uwarki ce, ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, na san irin raɗaɗin da ake ji. Allah yana sane da ke, kin ji ko? Murmushi ta yi ta kwantar da kanta akan kafadar Ammi. Na gode wa Allah da ya sa na yi aure a kusa da 'yar uwata a tare da ita. A duk sanda nake cikin damuwa ke kike kwantar min da hankali, ina matuƙar alfahari da ke Anti Hamdiya. Shafa kanta Ammi ta yi tana murmushi. Son ƙanwar nata na sake ratsa ta domin tana jin ƙaunar 'yar uwarta ta a cikin jinin jikinta. Uncle Hamid da tun lokacin da suka fara magana ya shigo bedroom ɗin yake tsaya bakin ƙofa yana haɗe da hannuwa a ƙirji. Dukkanin su biyu babu wanda ya san da yana a ɗakin ma. Ƙarasawa cikin bedroom ɗin yayi, sai sannan ne ma suka gan shi, saboda hankalinsu yayi nisa a cikin magana da suke tattaunawa, musamman ma magana da ta shafi alhini. Durƙusawa Uncle Hamid yayi a gaban Anti Amarya, ya riƙe kafaɗunta da dukkanin hannayen shi biyu, ya saka idanuwansa a cikin nata. Abida, Abida, wallahi babu irin wannan tunanin a cikin raina. Eh, tabbas ina son yara. Ina son in ga yara na na shawagi a tare da ni, amma ki yadda da ni, ban taɓa sha'awar haihuwa da wata mace ba in ba ke ba. Kuma godewa Allah za mu yi tunda sai da ma muka haifi Asara kafin na hakan ta faru da rayuwarmu. Kin ga? Kin ga ai muna ganin gudan jinin mu tana a tare da mu, me zai sanya mu a cikin baƙin ciki? Ki faɗa min menene zai sanya mu a cikin baƙin ciki? Kuma sannan ko da a ce ba mu haife ta ba aka cire miki mahaifa, wallahi ba zan taɓa auro wata matar ba don saboda ta haifa min yara ba. A'a, babu wannan burin a cikin raina. Da ke na fara rayuwa kuma da ke zan gama, duk rintsi duk daɗi muna tare da junanmu. Fatan da za mu yi shine mu yi addu'a Allah ya raya mana Asara ɗinmu mu ga lokacin aurenta da Tajuddin. Uncle Hamid ya ƙarishe maganarsa yana ɗan jan hancin Anti Amarya. Duk murmushi suka yi, musamman ma maganar shi ta ƙarshe da ya yi akan Asara da kuma Tajuddin. Amiran ta fal da farin ciki ganin ƙanwar nata ta ɗan saki ranta. Sake godewa Allah ta yi da ya sa ƙanwar ta ta aure namiji da ya san ya kamata a rayuwar shi, mai kuma son ta sabo da Allah. Saboda Uncle Hamid yana da sauƙin kai sosai kuma an haɗu an dace ne shi da Anti Amarya. Sai dai ita tana da zafi, ba ta ɗaukar ni, amma kam tana da kirki sosai, kusan halin su ɗaya ne.
Ita da Ammi. Juyowa Uncle Hamid ɗin yayi ya kalli Ammi ya ce, "Ina matuƙar godiya, anti, da yasa ko da yaushe kina mai nuna min hanya da kuma faɗa mata gaskiya." Murmushi Ammi ta ce, "Allah ya bar ku tare, bari bari to in koma ƙofa ɗina. Na bar wancan rigimammiyar yarinyar tana bacci." Miƙewa ta yi ta yi musu sallama ta fice. Gangarowa downstairs Ammi ta yi with full surprise ta ga yaran gidan gaba ɗaya haɗe a waje ɗaya kusa da Abbi, da alamar abu suke kallo ko kuma video call suke yi. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai. To ko dai da mom Rumanatu suke waya ne? Ta ƙarishe maganar tana mai ci gaba da saukowa main part. Mom Rumanatu Bishira ƙanwa ce a gun Abbi da kuma Abbu, sai kuma ita last born kuma shine Uncle Hamid. Su huɗu ne a gun iyayensu gabaki ɗayansu. Mom Rumanatu tana aure a Katsina tare da 'ya'yanta guda huɗu da kuma mijinta. Wannan shine takaitacce. Zama Ammi tai tana kallon yaran nasu yadda suke ta shan waya da Mom Rumanatu gwanin ban sha'awa. Hakan kaɗai zai nuna maka akwai ƙauna mai tsanani a tsakaninsu. Ta cikin laptop ɗinta ta ji muryar Mom Rumanatu tana tambayar ina Tajuddin da Asara suke. Abbas ya bata amsa da Tasi yana part ɗin shi, ita kuma Asara ni yau tunda na dawo ma gidan nan ma ni ban ganta ba. Zoya ce ta ce ɗazun mun gan ta shiga part ɗin Ammi. Haka suka dinga hira, daga ƙarshe dai yaran suka watsa, suka ɗan dinga watsewa ɗaya bayan ɗaya suna yi mata sallama domin su bar su su yi waya tsakanin su manya da manya. To duka duka a nan wurin za mu dakata ni da ku, za mu tafi, za mu bar manya da manya, su yara yaran su tafi, za a bar mu mu ya mu manya manya mu yi waya da mom ta. Kada ku ce mini wai na fiye iya yi fa, to ni babba ne yanzu, ba yaro ba ne ni Allah ha. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin muka zo ƙarshe, sai mu haɗu da ku a littafi na shida ko?